PDP, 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 power. Jama'a, salamu alaikum. Da farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya nuna ma wannan rana, ranar da aka yi wannan primary, kuma da ikon Allah mun ci nasara. Na biyu, ina miƙa kyakkyawar godiya ta ga 'yan jam'iyyarmu da irin wannan jajircewa da suka yi suka tabbatar da cewa an yi wannan zaɓe lami lafiya ba tare da an taɓa kowa ba, kuma Allah ya ba mu sa'a. Saboda haka ina godiya Ubangijin Allah yadda ya nuna mana wannan rana, Allah ya nuna mana 2023 mun anshi Zamfara cikin sauƙi. Wa'annan alamomi ne na nasara. Kuma da ikon Allah, February 2023 za mu karɓi Zamfara insha Allah. Wannan dama da kuka bani yau da izinin Allah na karɓa kuma na yi godiya. Kamar yadda nake faɗa muku, babban abin da ke gabanmu yanzu shine ya za mu ceci al'ummar jihar Zamfara. Kun fi mu sanin irin matsalolin da muke fama da su a wannan jiha tamu. Da ikon Allah, in Allah ya ba mu wannan mulki, za mu yi gyara, za mu duba kowane fanni mu ga cewa an kyautata mu al'umma, ba mun zo yin zalunci ba ne da ikon Allah. Zan yi amfani da wannan dama na yi kira ga 'yan uwana wanda muka yi wannan takara da yadda da ikon Allah su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da wannan tafiya don cimma nasara. In dai wannan abu muna yi saboda al'umma ne, to ina kira gare su duk abin da suke ji a zuciyarsu su yi haƙuri. Su zo mu duba mu ga irin matsalolinmu, mu ga ta wace hanyoyi ne za mu bi domin ceton al'ummar jihar Zamfara da ikon Allah. Saboda haka ina ƙara ba su haƙuri kuma ina kira gare su a yi haƙuri, mulki na Allah ne. Shi yake ba wanda ya so da lokacin da ya so. Saboda haka ina miƙa godiya na da officials nan da suka zo suka yi wannan primary lami lafiya, da fatan yadda suka zo lafiya Ubangiji Allah mai da su gidajen lami lafiya. Ina godiya, na gode, na gode.